Dan Kala Kato, ga tambaya ta biyar. Allah ya ce inna iddata shuhuri, adadin watanni, inda Allahi, a wajen Allah. Shekara tana da watanni, to adadin wa'annan watannin a wajen wa? A wajen Allah, isna ashara shaharan, wata 12 ne. Fi kitabillahi, a cikin littafin Allah. Fi kitabillahi, a cikin littafin Allah. Watanni a shekara wata nawa ne? 12. Alarama, Ƙur'ani shine littafin Allah. A kuma cikin littafin Allah, Ƙur'ani ya ce akwai watannin nan guda 12 cikin littafin Allah. Menene littafin Allah? Kun yadda Alƙur'ani ne littafin Allah? Duk wanda ya yadda Ƙur'ani ne littafin Allah ya ce Allahu Akbar. Allah ya ce to a cikin littafin sa, fi kitabillahi, a cikin littafin Allah watanni guda 12 ne cikin littafin Allah. Alaran ma, karanto mun ayar da ta lissafa mana wa'annan watannin guda 12 cikin littafin Allah.
Akramakallahu.
A cikin Qur'ani ayar da ta lissafo su: Al-Muharram, Safar. To kai dan Kala Kato, kawo mun aya fi kitabillahi, cikin littafin Allah, da ta ƙirga mana watanni guda 12. Ga Qur'ani ya ce a cikin littafin Allah watanni guda nawa ne? Guda 12. Zo ka nuna mana su a cikin littafin Allah, cikin Qur'ani mai girma. In za ka kwantar da ɗan Kala Kato ka yanka shi da wuka, sai dai ka yanka shi, bai iya kawo, saboda a cikin Qur'anin ba inda aka lissafa su. Amma kuma Allah ya ce suna nan a cikin mai littafin Allah. Allah zai ƙarya? Kenan ina aka samo wayannan watannin guda 12? A sunna, a hadisi ne aka san waɗannan watannin guda nawa? Guda 12. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Arfa, annabi ne ya faɗa, a hadisi aka samu. Amma sai Allah ya ce a cikin littafin sa ne, tunda annabin sa ne ya faɗa a hadisi, to maganar cikin littafin shi take. Kenan idan annabi ya faɗi magana, dole ka yadda wannan magana ta Allah ce, ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne da ra'ayin shi ba, saboda annabi bai faɗi ra'ayin shi. Duk abin da ya faɗa, ina zai samu? Ayyana ma wala yantiqu anil hawa.
ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa, annabi bai furuci da son zuciya. In huwa, duk abin da kaji annabi ya furta, to wahayi yuha, wahayi ne Allah ya mashi. Wai wani dan Kala Kato ne zai fasara ayar wa ma yantiqu anil hawa, baya magana da son zuciya, sai ce in huwa, duk abin da ka gani a cikin Qur'ani, to wanda a cikin Qur'ani ina ka samo ta? Babu ita a cikin ayar. Shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk abin da manzon Allah ya faɗa a addini, Allah ne ya sanar da shi. Wa ya sanar da shi? Allah ne ya sanar da shi.
To, mu je tambaya ta biyar. Sai suke magana cewa to yanzu tunda an ce adadin watanni yana cikin littafin Allah, shine watannin nan guda 12. Inna iddata shuhuri.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم.
Ya isa. Sai suka ce to tunda Allah ya ce adadin shuhur ɗin nan, adadin watanni yana cikin littafin Allah, sai ya ce to yanzu ina za a buɗe a ga adadin watannin nan? Ya ce to ina za a gansu, tunda yanzu an ce fi kitabillahi, watannin nan guda 12, aka ce guda 12 ne cikin littafin Allah. Ya ce to suna ina? Ya ce ba za ka gansu a nan ba. To shi kuma bai san cewa fi kitabillahi, shi kitabillahi a nan ma kwata-kwata ba ma maganar Qur'ani ake nufi nan ba.
Gaskiya ne.
Shi kitabillahi, duniyan nan da muke ciki, ita ake kira kitabullah a nan.
Kwarai ko.
Karanta mana aya dan abun ya fito masa fili. Wa qala allazina utul ilma wal imana.
وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث.
Fa haza.
فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون.
Ranar tashin alkiyama idan kafirai suka tashi a firgice, waɗanda ba su yi imani ba, sai masu ilimi su gaya masu, wa qala allazina utul ilma, saboda su ba su gane ma ina ne suke ba, wani hali suke ciki. To wa qala allazina utul ilma wal imana, waɗanda suke da ilimi da imani sai su ce a'a, laqad labistum fi kitabillah, saboda sun zo suna cewa su ba su zanna ma a cikin duniyar nan ba, in ji kafirai, saboda sun shiga wuya. Sai aka ce a'a, laqad labistum, kun zanna, fi kitabillahi, a duniya. Fi kitabillahi ba yanzu buɗa su za a gansu ga su zanne cikin Qur'ani?
A'a.
Cikin littafin Allah ne aka gansu zanne? A zaman da suka yi duniya da zaman da suka je suka yi kabari, wannan abun duka ana kiran shi fi kitabillahi. Sun zanna a duniya ila yawmil ba'as.
Gaskiya ne.
Wannan abun shi ake kira jinasi a Larabci, malam. Jinasi, akwai jinasun naqis, akwai kuma jinasun tamun, wato a ga baki iri ɗaya. Kaga kitabillahi akwai inda yana nufin littafin Allah ne.
Kwarai kuwa.
Nabaza fariqun minal lazina
نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Kaga nan kitaballahi yana nufin littafin Allah wanda Allah ya saukar, amma can kuma kitabullahi ana nufin mi? Ana nufin wannan duniya, a nan watannin suke. Ba nan ake ganin watannin ba?
Nan ake ganin su.
Nan ake ganin su. Shine inna iddata shuhuri inda Allah isna ashara shaharan Fi kitabillahi, isna ashara shaharan fi kitabillahi, a duniya ne.
fi kitabillah.
Jinasi ana rama abin da ake nufi da shi shine kaga baki iri ɗaya, amma kuma mi ɓangaren fassara ya sha daban.
Kwarai kuwa.
Kamar yadda a Qur'ani aka ce wa yawma taqumu sa'atu yuqsimu
ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة.
Allah ce wa yawma taqumu sa'atu, ranar kiyama, ranar da kiyama za ta tsaya, yuqsimul mujrimuna, miyagun bayi za su yi rantsuwa su ce malabisu ghaira sa'a, ba su zanna a duniya ba gaira sa'a, in ba wani ɗan lokaci ba, su ɗauke shi kamar awa ɗaya. Kuma wa yawma taqumu sa'atu kiyama ake nufi, a sa'atu nan kiyama, can kuma sa'a ana nufin lokaci.
Kwarai kuwa.
Kuma duk yaren duniya yana da wannan abun, ya zama kalma iri ɗaya amma ya danganta ga inda aka sata. Bari mu yi ma da Hausa ka gane sosai. Kamar yanzu misali, rikici ya haɗa ka da wani mutum, sai a riƙa ce maka kul wannan yana da komai, komi ye maka ba za a yi komi ba tun da kai baka da komi. Kai kuma sai ka shiru ka ce to shikenan, ba komi.
Kwarai kuwa.
Wannan komai komai ne har guda biyar, amma kowace komai ba daidai take da waccan komai din ba.
Haka yake.
Misali a ce shi wannan mutumin tun da yana da komai, me komai a nan?
Kuɗi.
Wadata da ƙarfi. Sai a ce komai ya maka, ana nufin komi ya.